Imamu Jurjani yake cewa, oh, ko ni ina ce muku haka sai kuma farkon baiti ya tiyata ku tuno mana shi da Allah, izzatun nafs. To Allah ya tiyata daga dai cikin baiti yake cewa, inda dai baitin ya tiyata sai in Allah ya sa ya yi tuno. To dai zaka ga mutane duk lokacin da baka da kuɗi sai ka ga mutane ba su girmama ka. Ƙarya ce? Da yawa yanzu mutane in baka da kuɗi sai ka ga ba a ganin girman ka. Sai ce ra'aitun nasu qad zabu, na ga mutane suna shekawa da gudu, ila man indahum zabun, ga duk wanda da zinari. In kana da zinari sai kaga mutane suna zuwa gurinka. Wa man lam indahum zabun, duk wanda babu zinari tattare da shi, fa inda nasu qad zabu, kai za ci Allah wannan ya taba kawai, ai ya taba saboda baka da money. But whenever you have money or you have access or you have dollar in your account, so you will be respected. So this is our generation. Whenever you have money, they will respect you. If you do not have money, they won't. And some people say respect is reciprocal. Ko malam fa ana girgiza kai an shiga gona ko Allah ko ya kuri fa da ai sorry malam abu na rarata. Aka ga mutane suna ganin girman mutane idan suna da minana, in suna da kuɗi. In baka da kuɗi sai kaga ba a ganin girman ka. Za mu ƙara ba mu? Na'am. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ta mu ci gaba. Mala yake cewa wa qad dhamma shar'u dhail, shari'a ta tana zargin kasaki a zailu. Nan abin da ake magana kamar irin kamar kayan rawani ka sake shi ƙasa, ko kuma irin masu mi suna abin nan da aka sha mayafi sai ka saki mayafinka, wannan ba buƙata. Amma mata su ana buƙatar wannan. To ba buƙata ko mayafi ne ko rigar ka ce ka sake shi, domin manzala ce man asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fin nar. Gyabto ko riga ko jallabiya wadda ta yi ƙasa ga ijiyar sau wuta. Shehu Usman yake cewa wa mal mar'atu, amma ita mace fala an tajarru marba, babu komi ya halatta abin da take sanye da shi na hijabi, abin da take sanye da shi na zane, abin da take sanye da shi na gyale. Amma tsakani da Allah za mu ce gyale ne, amma dai gyale yanzu ban tunanin 90% ɗin gyale akwai na musulunci. Mallan ka yi zama makwabtanka kasuwa, a samu gyalen da mace za ta rufe shi tun daga samanta har ƙasanta yana da wahala. Inda za a samu irin kattan na wanda sun kai girman zani, wanda da iyayenmu da kakanninmu ai haka suke yi. Ahmad. Akwai dattijawan da har yanzu za ka gane su. Wallahi akwai wadda jiya, shekaran jiya ko jiya, za su je wurin ƙauyawas day a jahannama ga fasinja. Wayannan abubuwan ƙauyawas day, Igbo's day, Fulani's day, all those days ɗin nan kawai wutar yana suka so su juya ke. Wallahi na ganta bakin nan wajen uwar gabas shekaran jiya, ta sawo ina hita kasan shi da ta dawo za ta tsallaka ba sai da mata yi ƙoƙarin mai keke na wanda muke saman mashin ya dan tsaya haka saboda ta tashi jawo wani abu ta sa tan ta shigo titi kawai. Ga ta sawo tuwayenta, amma ta samu nana ta sa mi sunan shi zane irin na ƙauye na ta yi, ta sa zane ƙato ta lulabe jikinta. Dan Allah wannan bai yi ba? To sai a koma jahiliya din mana, babu komai a koma gare ta. Kamar yadda mu ma clip yanzu mun koma, kamar an ce tunda ake yin wannan, amma mun koma clip. Allah ya datar da mu. Yake cewa alqaha shibran, tana isa sakin shi ya taƙa guda, au zira'an ko zira'i ɗaya. Kenan ya halatta daga nan rabin kwab daga ijiyar sau ta ƙara zira'i ɗaya ko ta ƙara taka ɗaya. Lil hajati da'iyata ila zalika, domin wata buƙata da ke nuna wannan. Mun yi magana satin can cewa ya halatta mace ta sanya, ya halatta ta sa hijabi ya ja har ga ƙasa in ta shiga inda adda najasa. In ta je inda babu najasa, wannan najasa ta kawar da wannan abu. Ila mun fahimta. Sai Shehu Usman yake cewa kuma na'am, ila zalika, zuwa ga wannan, wahiya satratul wal iblagu fihi, domin sitira da kai makwara Is innal mar'atu, domin ita mace, kulluha aura, dukkaninta al'aurata, illa wajhun wa kaffain, sai dai huskata da tafin hannaye. A nan ne malamai suka ce kafafun mace a al'aura ce. Ina ku mata, ya kamata na yi wannan magana wancan sati na ban manta ba, cewa mu yi ƙoƙari in za mu fita mu dinga sa socks, mu sa socks na ƙawu. Amma kawo shawara, Abubakar mako babu ta kawo shawara cewa game da wando, mun kawo magana sai ƙara cewa ya kamata mata in za su fita su dinga sa wando. To yana da kyau ki sa socks, domin shi shari'a ta gwada cewa ba a son a ga ƙawonki. Tafin hannayenki da huskarki su wannan ba al'aura ba ce. In ke gara ma ba sai ke sa niqabi ba, ta rage gare ki. In ke gara ma ba sai ke sa hannu ba, ta rage gare ki. Amma abin da yake wajibi, wajibi ne ke rufe ƙawonki kada a gane su, saboda mun yi magana babu inda ake gane mace irin inda ƙawonta yake. Amma sai kaga matan ba su ma sani ba, iyaka huska ɗaya da kai, ko ga wata kawai ta je tana kwailin, wai kaga uwa tana kwailin, ɗiya tana kwailin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin musiba ce. Shi tsohon kuma in wurin mata ka buƙata, ina ruwanki? Wai dole dole ɗan yayi sai an shafa mai. Kaga mace farawa, mallam fata, kaga wata ta yi farinka amma tana shafa mai. Kaga namiji gardi ƙato wai yana shafa mai. Me haɗa ka da mai? Ko ka je a yi ma allura, kai ka je a yi ma allura, struggle ka je ka samu kuɗi. Namiji babu munin namiji, abinda an muni ne kawai kasance a guda biyu baya da shi, baya da ilimi, baya da minana, baya da kuɗi. Amma wallahi da zaran kana da ilimi kana da kuɗi, wallahi ba yadda baka yi auruwa. Ai mun karanta nan baiti game da cewa ilimi yana ɗaukaka gidajen da ba kowa ba. Al-ilmu yarfa'u baitul la umuda lahu wal jahlu yahdimu baitul izzi wal ƙarami. Al-ilmu yarfa'u baitul la umuda lahu. Ilimi na ɗaukaka gidan da babu gimshiki, gidan da gidan talakawa ne asalinsu, amma sai a ce gidan suwa ne, ana cewa an gane gidan suwa ne, gidan su alaran mawa ne, gidan su mallan ne. Yanzu sorry to say, ba dan wannan ya shiga ko ba da yanzu da yawa wasu kila sun riga sun san na ake, amma yanka ce kila je gidan, in ban da yanzu kai duk sauran yaran nan aka ce gidan ku ba wanda ya sani. Amma yanzu da an ce shehi part wane, sai a ce wani cikin su na gabas ko yamma. Kuma matsalar an kai duk dai alaran mumina, kuma duk yan boko na, kuma duk yan kasuwa, balle a ce to wanga kasuwa ka zuwa ko wanga mi. To kaga da an haɗi in ba ci an kai ba wani ƙarshen ta zai tura na bai sani ba. To ilimi yana sa gidan da ba ma kowa ba, sannan kuma jahilci yana sa gidajen da gidan manya ne ba a gane su, ko ba haka ba? Kaga da ga su suna da kuɗi amma me an riga an mance da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na mallam ya yi daidai, to Allah ya sa mu dace. Na bulaki ko na hannun daman bulaki, to Allah ya da mu dace. Allah ya sa ya yi bulakin kuɗi don tsarkin sunayensa. Wa min zalika, daga cikin wannan kuma, iktita'ul ama'imi, wa huwa an yaktama ar-rajulu bi imamatin duna ta'nik, wa huwa bid'atul makruha. Shine mutun yayi rawani ba tare da tahniki ba. Alam fat, me aka ce mata tahniki? In zaka yi tuna mun yi magana ko akwai azuba akwai tahniki. Abin nan da aka sawa nan shi aka ce mata tahniki. Akwai azba, mun fahimta? Za a ga akwai wanda za a zubo haka, akwai wanda za a zuwa a sanya wannan. To ana buƙatar bayan ka sa wannan ko ka sa wannan kuma wanda za ka saki wannan misunanki wannan jilat ka sako ta. Za ga wasu na ganin baina katafaini za a sa, to baina katafaini wani gehe nan ko kuma baya. Shi yasa za a ga an ka samu saɓani, wasu na ganin nan za a sa, wasu na ganin baya za a sanyawa. Har wasu ma sun kai mubalaga suka ɗauki rawanin a matsayin siga ta wata ƙungiyar su. In dai ɗan ƙungiyar su ake sai kaga rawani. Kai, ita sunna sunna ce kowa yake yin ta, kuma ita bid'a bid'a ce kowa ke yin ta. Domin ita sunna ɗin ba wai wani registration ake zuwa yi ba, a'a, sunna bibiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka sa ka zama Ahlus sunna. Ka bibi abin da manzon Allah yake cewa shi ka zama Ahlus sunna. Kuma abu guda huɗu ke sa ka zama Ahlus sunna na ƙwarai. A kawo misu: ba'atu fi ma amara, Umar da'a duk abin da Allah ya umarni, wa tasdiqu fi ma akhbara, ka gasganta duk abin da manzo Allah ya wadi. Wa da sai me kuma? Da'atu wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci duk abin da ya hana ko ya tsauratar. Wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a, ba a bauta ma Allah sai da abin da manzo Allah ya sani.
Yana daga cikin abin da wasu ba su so. Ka'ida ba a bauta ma Allah sai abin da manzo Allah ya samu hannu. Ya samu hannu, wannan bauta ce. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muhammadar Rasulullah, ba wanda zai yi signing ga bauta, ba wanda zai ba da dama a yi bauta, a yi tsari na bauta a zo da ita in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan, duk wanda zai zo da aiki in dai ya saba ma manzon Allah, za a aje mai abin shi, za a aje mai abin shi. Da kullu qaulin inda qaulin Muhammadin, ka bar duk wani zance in ka ce ga zancen manzon Allah. Da kullu qaulin inda qaulu Muhammadin, ka bar wani zance in ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya shafa, me yake cewa Alqadi Iyad? Tasil ilahu wa anta tazharu hubbuhu, fa hadha al-amru lil qiyas ba'id. Fa in a to ƙarshen dai baitin da na so farko tsakiyar dangon ya namanta da ƙarshe ke cewa alhibbu liman yuhibbu mudi'an. Shi idan kana son mutum, biyayya ake mai. Amma sai mutum ya ce yana son Allah, yana son manzonsa, babu biyayya. Kana son Allah, kana son manzonsa, ya ce ai ka ce ba ai. Kana son Allah, kana son manzonsa, ya ce ga sunna ce, ka ce ba ita za ka yi ba. To kaga wani abu ya biyu baya. Allah ya datar da mu. Wa qala ba'd al mutaakhirina, wasu sashen mutaakhirina malamai yan baya suke cewa, ba yan baya irin wanga namu yan baya ba. Ga uslubi na magana na malamai yaya suke su a farko takuna, as-salaf, sahabbai kenan ko? To su aka ce masalaf. Muna da sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina ko atba'u tabi'in. To muna da wanda ake ce masalaf. Salaf sahabbai na ciki, tabi'ai na ciki. Wannan da manzo Allah ya ce hayrul qurun qarni summal ladina yulunahum summal ladina yulunahum, wannan guda huɗu din, guda uku din martaba, su aka ce masalaf. Miya halaf su kuma wayanda sun ka biyo bayan su, su aka ce mahalaf. Kaga mun san salaf, mun san minana, mun san khalaf, sai mu iya gane bambancin su. Allah ta'ala ya samu dace. Qala ba'd al-mutaakhirin inna al-ama'im, suka ce rawani duna tahnikin, ba tare da an yi tahniki ba, wa duna uzbatun, ba tare da an yi azba ba, ja'izatun, ya halatta, ya halatta, lastu bi makaruhatin, ba makaruhi ba ne. Qultu, sai Shehu Usman ya ce, sai ne ce wa sawabu, abin da daidai, ma taqaddama, abin da ya gabata, min anna zalika makaru, cewa makaruhi ne. Yanzu ya za a yi kenan malam? In za ka yi rawani kenan, ana son bayan ka yi rawani sai ka yi me? Sai ka sako shi, ka yi wannan da aka sawa ga taniki, ka sa azba, ana buƙatar kai wannan. Za a ga dattijawan mu haka suke yi har yanzu. Amma mu Allah dai sauka, in ma an samu mutum ya yi gaggagagagab ya jiwa shi kawai kawai. In ka ga dama rawani wannan kawai mustahabi ne, in ka ga dama kai, in ba ga dama kuma ka bar shi kawai. Allah ya sa mu dace. Wa min zalika, daga cikin wannan, takabirul amaimu, rawani yayi girma, wa bid'atul makruha, bid'a ce da aka kyama. Is qadar al amaimu sab'ata azru'in, domin a rawani yawa ne abin da ake so ya kasance a kamu a zira'i 7 fi arab zira. Misali aka ce ga waɗi ne kuma ya kasance zira'i, tsawo ne a samu zira'i 7, faɗi ne kada ya wuce mina na zira'i 1. Ina ne? Walahu sallallahu alaihi wasallam amamatul bayda, manzo Allah yana da rawani wani iri? Fari. Duluha, haka ne ko? Tsawonsa sab'atu azru'in, zira'i 7 ne. Wa arduha, faɗin shi zira'un, zira'i guda. Wa azbatun, azbar da aka saki, min gairi amamatin, ba tare da an yi rawani ba. Walahu sallallahu alaihi wasallam amamatin sauda, kuma manzo Allah yana da rawani wani iri? Baki. Duluha safa azru'in wa arduha zira'an wa uzbatun min al imama. Wannan magana daidai kawo bakin da farin kenan duk girman su guda. Mun fahimta? Bakin da fari duk girman su guda. Mun karanta can hadisi cewa manzo Allah yana da minana rawani wani iri? Baki. Allah ya sa mu dace. Wakili wasu malamai suka ce inna takbirul ima'im, lalle yawan girman rawani gairu makaru, ba a karhanta ba. Na kawo muku kissa da Dr. Jabir ya mana magana ko cewa wani ya gane da babbar riga, sai ce ya kai kuna wannan almubazzaranci da tuwayi. Ya ce me? Ya ce ya za a yi gashi ka sawo riga, ka sawo ta katar babbar riga.
Ya dukkanin sai ce to ku da ka wannan rawani kusan yadi sama ga 10 saman kankuwa, kai da kan naɗa shi saman kai da ni da sawu ana ni wanda ya in rahe jikina suka dai ta nan kawai. Shi wannan balarabin sai kama baki ne. Shi yasa yana da kyau a matsayinka na ɗalibin ilimi, duk abin da za ka yi ka ga shin kana da dalili. Don haka ɗaya wani zai matsa ka, wallahi wallahi haka ɗaya wani zai matsa ka don ya ɓata ma rai ko kuma don ya tozarta ka. Allah ya sa mu dace. Ina muke?
في هذه الأسماء.
Fi hazil azmina, ga wannan zamani namu. Bal inna zalika ja'izun, wannan ya halatta, au manduban, ko kuma mustahabi ne. Liya immatin, ga jagorori ya kamata su yi katon rawani in ji mallan, wal qudat, da alƙalai, wa wulatul umur, da waɗanda suke jagorori, irin wane shi ya jagoran kaza, wane shi ya jagoran kaza. To in jagororin ma ba kowa ka yi rawani ba. Wa ala hadha, akan wannan, kila aka ce azzamu ama'imakum wa wasa'u akmamakum, ku girmamar da rawaninku kuma ku girmamar da hannayen rigarku. Izazu liddin, domin a girmama addini, domin addini yayi buwaya. Wannan magana waye? Mutuna na yi magana farko satin can, magana waye? Kuma ina yawan ta ta gaskiya, ba za mu ɗaga ba sai kun tuno shi. A na haɗu wanda yawa ga magana kuma ina yawan haɗinta sosai sosai. To daga yanzu insha Allah na san da na haɗi za a haddace. Wanda yawa ga magana Abu Hanifa. Waye? Abu Hanifa shi yayi magana. In ka koma cikin littafin Imam Jurjani shi ma ya kawo shi ko, wanda aka ce mata Alimul Muta'allim. Allah ya datar da mu. Kenan ku girmamar da rawanin ku yi hannayen rigar ku su yi girma domin mi? Domin a ga kima addini. Nan na aka samu saɓani tsakanin Shehu Abdullahi da Shehu Usmanu. Bari mu isa gaba sai mu yi bayanin abin da ya faru. Shehu Usman ya ce qultu, ni ce wasawabu, abin da daidai, inna zalika makruh, wannan makaruhi ne, in balaga haddul kibri, in ya kai haddan da a ce kai girman kai, ashani, abin da ake cewa mai muni, fil ada, ga al'ada. Kenan za ka yi rawani, na'am labas, za ka yi rawani ga wanda za a cewa rawaninka ya zamo illa, rawaninka yana da matsala, kayi shi makeki, kayi shi gudan ƙato wanda yana iwa zargi ya biyo baya. Bayan kulta, in ka ce ma qadaru ma yursalu min al-imama, miya gwargwado abin da za a saki na rawani. Qultu, sini ce arba asabi, a sanya kada ya kasance yan yatsu guda huɗu. Lakin na salaf, domin salafus salih, kanu yarsuluna na zira, suna sakin sa gwargwadon zira'i guda, aw akasara, ku sama ga zira'i, min da gare su, minhu qalilan aw aqalla minhu qalilan, za su dan ƙara kaɗan ko kuma su rage kaɗan. Wa yarsulu tarful Imam, ana sakin shi wannan kan rawanin, bainal katifaini, tsakanin kafaɗu guda biyu. A shek, duk da yake yau za su yi ɗaya mana uzuri ko da zuwa minti 5 su ƙara mana, saboda malam ya ɗan shigo kuma sun ɗaya mana complain. Malam mai haƙuri, uzuri da an kai ya manta ma bai sanar da malam ba shi zai shigo, sai kuma date kuma in sun kasa shi bai wuce ko minti 20 bai ɗauka ba. Allah sai mu ɗan yi haƙuri, masu sallah a ba mu minti 10 da Allah domin a sanya shi a samu a ɗauka. Ya yi min complain wancan sati na sama. Allah bakar ya mana uzuri. Na'am. Ya anna sallallahu alaihi wasallam yu'ammu wa yursilu tarfa amamati, yana ya rawani kuma ya ta saki nan ya kamata saki ko baya. To wannan malamai suka samu saɓani, wasu suka ce baya, wasu suka ce wannan kuma ba muhallin naza ba ne inda za to ana yaya. Wa ali radiyallahu anhu qala amama annabi sallallahu alaihi wasallam bi imamihi, manzo Allah ya yi min rawani da rawaninsa, wa sadala tarfahu ala munkibai, sai saki kansa jelarsa kan kafaduna. Wa qala, ya ce innal imama, cewa limanci, ja'izatun, ta halatta, bainal muslimina wal mushrikin, kenan ita ke nuna bambancin musulmai da arna. Wannan malamai suka ce yana daga cikin abin da ke bambanta tsakanin musulmai da arna su ne rawani. Rawani ana ganin da an gane ka da rawani yanzu nan ko ne ina ganin ana samun wannan, kana ganin yana da wahala kaga kahiri yayi rawani, in dai ba wannan ga yan arnan namu na katafawa ba, amma yana da wahala kaga kiristan ya yi irin wannan rawani namu, sai dai kawai sajewa da suka yi da mu, kaga wannan suna iya dan kwaikwayo mu ko. To Allah ya sa mu dace. Wa min zalika, daga cikin wannan, Qina'ur rajul huwa an yughadda ra'su bi ridaihi wa yuraddu darfuhu ala ahad katafaihi wa bid'atul makruha. Yana daga cikin wannan shine mutum yayi ƙoƙari ya lulluɓe kai ne gaba da irin yadda buza yake yi, ya ruhe kansa da mayafinsa, sai sako shi ɗaya daga cikin kafaɗunsa. Wa bid'atul makruha, biɗa ce wadda aka kyama. Mun gane jinan mutum zai sa rawani sai da kyalle, bayan ya yi rawani sai ya sa kyalle gaba ɗaya ya wuska tai, sai ya sawo shi nan ga wuya. Su ake irin wannan? Bayan buzaye akwai miyagu suna wannan ko barayi, in za a swata kawai sai a zo a sake inda ɗaya a gani daga idanu sai an ci an ɗaure gaba ɗaya, sai a sako shi haka. Na san za a ga ana yi. To wannan shari'a ta hana, domin me? Ana iya amfani da wannan aje a cutar da mutane. Nan da yanka keɓance ma su sa mi kenan, ku yi magana, su sa niqab. Kaga wannan shi ya daidai niqab ɗinsu, kaga ya halatta su sa niqab. Amma wasu abin da suka azawa kamar wasu 'yan sabon addini sun fito da niqab don ta zalunci mutane. To mu yana ƙare azumi, kayi azumi, a kawo ma ruwa masu sanyi da ƙanƙara da fura a aje geye. In kai ma buci kankana hake, a kawo ma kankana a yi ma jus ɗin ta aji, ya zaka ji kana kallon suka ce Allah kankaran nan tausan ta haka. To yadda ka gaza ka gabza kankaran nan, wallahi haka mala'iku za su gabza ka. Kuma mutane suna ɗaukar Allah da mala'iku kamar wani harkar fim. Mala'ikin nan yana haɗe ku gaba ɗaya Najeriya murje ku bai ma san yayi ba. To balle kai tunanin wai kun wa Allah yawa, in kun karo ranar alkiyama bai gane ku. Wallahi sai Allah ya one in one da kowa, direct or indirect. Allah ka sa ya one in one da mu, a ba mu takaddun mu amun dama ya ji wa mu aljanna baki ɗaya. Shehu Usman yake cewa illa min daruratul har, sai da lalura ta zayi, au bardin, ko kuma lalura ta sanyi. In ana sanyi kaga ana sawa wannan, ko za ga buzaye su ya zama musu al'ada ma. Wa min zalika, daga ce adamu tajarridu min athiyabi inda an-nawm wa bid'atul makruha idza sunnata hiya al-firash tajarridu min as-siyab. Yake cewa min zalika adamu tajridu min athiyab inda an-nawm, rashin cire tuwayi irin wayan ga manyan tuwayi na ka rashin cire suka ce ba muna da mi kuka ce musu sleeping gown ko yan boko haka ne sleeping gown. Mallan kai mallan abu na san tsohon dan blouse ake haka aka sunan su komi can ka bar takalmin ka yayi blouse ya tsero, yayi wurin yan gumi dila ya tsero ya Allah abu. To yanzu ya samu kaya, Allah ya kawo mana kaya masu albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya gwada mana wani lokaci kawai mun shigo masallaci mu ruwe mu ce duk wanda adda hulla a bashi rago. Allah ya kara mana. Duk wanda baba da yake da mata guda a ƙara mai. To Allah ya sa mu dace. Wa min zalika, gaba ta ƙarshe, Shehu Usman ya ce qudul mar'ati ma zawjiha, mace ta zauna tare da mijinta bi aqbahi thiyab, da mafi munin tuwayi. Wa iza arada al-khuruj, idan mace tana son ita, nazarat ila ahsani ma inda, za ta je ta buɗe mi sunan shi, za ta je ta buɗe wardrobe, ta buɗe jikka, ta duba tuwahi masu kyawu ta ɗauko. Zan sake dawowa. Sai Usman ya ce wa min zalika qu'udul mar'ati ma zawjiha, daga cikin bidiyoyi wayanda ake yi har yanzu ana yin su shine mace ta zauna tare da mijinta tana ɗauri gaba, ta zauna da wasu ƙazammun tuwahi tare da mijinta, bi aqbahi thiyab, mafi munin tuwahinta. Wa iza arada al-khuruj, idan tana da buƙatar tahiya wurin buki, za a je wurin walima, za a je buki, za a je dina, sai ka game nazarat ila ahsani ma inda, za ta yi dubi ga wardrobe ɗinta, za ta duba jikkarta, wace wayanne irin tuwahi ne an masu kyawu, fatal basahu, sai ta sa wayannan tuwahi, wa ta kharuj, sai ta fita. Wa bid'atul muharramatun ijma, wannan duk malamai sun yi magana, haramun ne, an yi ijma'i akan wannan. To wannan gaba ita ƙarshe kuma ita abin da cikin abubuwan da Shehu Usman ya faɗi wayanda suna damu mu. Za mu ga matanmu da yawa, sai ka ga mace yanzu kawai tana da tuwahi ba ta sa su sai za tana buki, iyaka abin da za ta zauna da mijinta tare da ɗaure gaba. Akasari kuma wani lokaci matanmu da sun haihuwa ɗaya biyu, wai shi kenan ta riga ta ba da gari, ko bireziya ba da sanyawa, za a kawai daga ita sai zane, ina ki to zane gida, haka za ta kama yawo. Sai ka ce wata tsohuwar guzuma Malam, kaga wannan kure ne. Ya kamata, shi yasa maza ke zuwa suna harare harare, shi yasa maza ke zuwa suna kallon wani abu wanda abinda suka kallo na kuma ya wuce shi, amma an kama shi, an tanade shi, an tsara shi. Amma kawai ke ga kinan kullum in mijinki ya dawo da wa'annan tuwayi, ko zai dawowa da yamma yana jin ƙaurin abincin da ki kare, wai ki ce an saba. A'a, abin da ya kamata, kin san lokacin da mijinki zai jawowa, ki caba ado, ki ɗo wanka. Idan ki saba kina ado kina wanka, shi zai sa ƴaƴanki ko sun ga ke wanka ba za su ce mama ina zuwa. Amma yaro da ya ga ke wanka, mama ina zuwa, ɗaya fashe kuka mi wala ya san ita rayu. Amma ke saba na mijinki weekend ne, dan boko ne, ma'aikacin gwamnati, weekend tun da sake ɗo wankan ki kawai. In za ki wanki, kina ƙara wanki, ki wanka. Idan ya hita ɗan kasuwa ne, nawa yake dawowa? Bayan la'asar. Bayan la'asar yi ƙoƙari ki ƙara abincin ki, ki ɗo wanka. Amma sai ka ga mu da yawan su sun aje tuwayin. Shi yasa kana isa samun mace ka gane tana da kala 100, wallahi kala 150, ba ta sadaka. Kuma wata tun sadda saurayinta ya kawo mata tuwayi tana da su, bayan ya bata su ta je da su, ga kayan leye ta je da su, in ta je gida na sallah ya mata ga sunan. Sannan idan aka zo an ya yi ƙarshen daga cimma miskini bai da kala 20, amma tana da kala 80. Ta yi Allah shi albarka malabu barka a zo a yi mata. Kuma wallahi ka cimma duk suna nan wardrobe ɗinka a kasance ka ga kashi huɗu, wallahi kashi uku da wani abu nata ne. Da an kai ɗan ɗako ɗaya shi kenan kai an ƙare da kai. To ya kamata mata mu ji tsoron Allah. Tuwayin nan da muka so muna son kai mana kwalliyawa. Dan Abbas yake cewa nakan tsaya in ɗo wanka in yi ma matata wanka, ta ce ina kai, in ce na yi wankan ne domin ki, domin ni ma ina son yadda ni yi wanka in burge ki, ke ma haka nake son ke min. Dan Abbas ke cewa ina son yadda kike yin wanka in burge ki, haka ni ma zan yi wanka in burge ki. Malam Abu, ka ɗo wanka kawai ka dawo ka yi zaman ka gida. Sai ina wallahi zama ɗaya ni wannan dressing ɗin ki gane shi. Ka so shadda bai kamata ka fara hita ba sai ta gani ta baka lambar yabo 50, 60, 70. Idan wankan nan yayi ta ce wallahi ya kai 100%, sai ka wuce wurin tela ka ce na ƙara ma wasu M5 kenan saboda yayi. In wullata an kai yayi wankin wulla da kyawu, ka ƙara mai ₦500 ko ₦1000. Wallahi in ta ji kaya haka malam, sai danƙon soyayya ku sun ƙaru. Amma akwai hanyoyin da muke sanya ma matan mu su so mu, amma ba mu. Akwai wani abokin mu injiniya da muka haɗu nan, ni ina kaga ministry, shi ma yana ministry, ya zo supervision. Dan ma farko a da supervision ni ma na zo yi, amma dai kasance dukkan mukan muna supervision. Abin da yake ce mai sai ce mallam ai mana wa'azi mai zafi ka tura wa matan mu yadda ka ce mata kana zuwa da matarka shopping ana so mata ice cream, yana kunna karatukan da muke kawai sai ya faɗo wannan. Sai ce masha Allah, to ta yi tunda yanzu an ce ana yi, ana zuwa ka ba zuwa mu ta yi. Ina zuwa ya ce mai ai ka samu dan ta sani sai da ni jini ce haka muka buƙata, karatun ya fara aiki kenan. To ya kamata kai ka do matarka kai wannan ka gwada mata. To ku mata in kuna so haka ku zan kai muna wanka, kuna kwalliya muna gani. Amma ka ga mata da yawa wallahi tallahi kullun da zane guda take, da zaran ɗanta ya ga ta canza tuwayi wallahi ya san ita za ta yi. Kaga wannan mata is wrong. Mu mun kaso muku tuwahin nan don Allah ku sa mu gani. Amma gaba ta ƙarshe shine maza kuma mu ji tsoron Allah. Da yawa akan suwa wallahi mata ta yi wanka ta yi duk abin da za ta yi, wallahi bai kula ta, bai ba ta maki ko kwara ɗaya. Kuma da yawan ma haka muke da yawa. Kaga wata in baka yi hankali ba mata ce Allah kanta ka ciwo, ka kama mata ta cire gel, ta cire dan kwali, ta yi kitso, baka ce komi ba. Kuma wallahi ana haka, na san da yawa wanda an masu mata sun sani. Kawai ko baka tashi ba kitson ya ma kyau bai ma kyau ba, da an yi ka ce to kitso ya yi kyau, ka ma mance baka ba da wani abu, da Allah gashi gaskiya wanga kitso ya yi kyau, kanan ba da ko 500 ne, wallahi 100 ka ba da sai ta ji daɗi. Yanzu ai ka san kitson ga yayi ƙarin haka, amma za ta ji daɗi. Haka mace take. Mace ƙaramar ya kamar ka san ƙaramin yaro ne, kullun yana son ana ɗauka ta ana ba shi wani matsayi mai yawa insha Allah. To sai mu yi haƙuri da tambayoyi saboda duba da yanayin lokaci. Shi yasa insha Allah za mu yi haƙuri irin wannan lokacin zahi, mun ga time zaka ga yana da wahala mu ma samu ko da minti 30 ne wani lokaci ko minti 40 lokacin sallah yayi. Kuma mun riga mun dan doka, za mu yi ƙoƙari mu kama maintaining din time, muna maintaining din time insha Allah. Allah muke roƙo ka sanya ma rayuwar mu albarka. Allah ka biya mu kowa bukatocin shi na alhairi. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu. Mala bakar ko akwai magana bari isa. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu. Yan State University wanda suka ƙara jarabawa Allah ka ba su sa jarabawa su.
Allah ka sa su samu flying color. Wayanda dan Fodiyo, wayanda sun fara jarabawa, Allah ka ba su sa'a. Wayanda sun ƙare kuma, Allah ka ba su sa'a. Masu yi su ma, Allah ka ba su nasara. Wayanda School of Nursing su ma suna nan suna fuskanta wata jarabawa, Allah ka ba su sa'a. Yan kasuwan mu, Allah ya kawo musu kasuwa mai albarka. Masu sana'a hannu daga cikin mu, Allah ka ba mu halat, ya Allah ka ba mu masu albarka. Ma'aikatan gwamnati, ya Ubangiji Allah ka ba su halat ɗinsu. Duk abin da yake haramun, Allah ka nisantar da shi daga hannayensu, ya Allah. Masu sana'a hannu, Allah ya taimake su suma. Masu aikin ƙari su ma, ya Allah ka taimake su. Samarin mu wanda ke buƙata aure, ba su da abin aure, Allah ka ba su, ya Allah. Ƴan mata budare waɗanda ga sunan suna wanka, sun haddace Alƙur'ani, ga Turanci, ga Larabci, amma babu wanda ya tuye ce yana so, ya Allah ka ba su mutanen kirki, ya Allah. Su ma samari masu tsoron bulo da siminti ya kai 9,000 da wani abu, ya Ubangiji Allah ka sassafta mana, ya Allah ka maishe shi ₦2,000, ya Allah. Ya Allah, siminti ka mai sai ₦2,000, ya Allah. Ya Allah, buhun gumi Allah ka maishe shi ₦15,000, ya Allah. Dangote, Allah ka mai san mana shi ₦6,000 ko 7,000, ya Allah. Allah ka sassafta mana, ya Allah. A rago Allah ya gwada mana kana da ₦80,000, ₦100,000 ka yi layya, ya Allah. Allah mun tuba, hannayen mu sun ka jawo, Allah ka yi mana sassafci, ya Allah. Allah ka haɗa mu aljanna baki ɗaya. Allah, darajar naira mu Allah ka dawo da ita. Mai shi ma Allah ya gwada mana mana ai ne ƙasa ga ₦100 ko ₦150, ya Allah. Allah ka sanya mana rayuwar mu albarka. Equity TV da ma'aikatansu da ƙoƙarin da suke, Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya saka musu da alhairi. Masu sauraron mu ta kafafen sadarwa da cikin masallaci da wajen masallaci, duk Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ya gwada mana mun kai iyayen mu Makka. Allah shekara mai zuwa ya gwada mana duk da mu za a je wa aikin hajji, ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sannan Mallam Hafiz ladanin mai nan babu lafiya, Allah ka bulbula mai lafiya. Allah ya gwada mai kawan nan tashi ta dawo rumus, ya hara zuwa wurin shi wa ƙwallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.